بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato akwai wani rubutu da na yi wanda na sa suna "Coronavirus Pandemic or 21st Century Conspiracy". Ƙwayan cutar coronavirus, annoba ce ko kuwa makircin ƙarni na 21? Bayan wannan rubutu da sakamakon cece kuce da ya gabata da ke gudanuwa a duniya daga ɓangarori da yawa, mutane daban-daban akan ita wannan ƙwayan cuta wanda ke ta kashe mutane da yawa, kuma har yanzu tana kashe mutane a duniya gabaki ɗaya. Tabbas ita wannan ƙwayan cuta ta taɓarɓarar da tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya, ta lalata abubuwa da yawa, mutane da yawa, dubannin mutane sun rasa rayukansu, wanda yake a yanzu haka da muke magana mutum sama 70,000 sun mutu a duniya gabaki ɗaya. Wasu na zargi cewa wannan ƙwayan cuta, kamar da ta faro asali ne daga ƙasar China a wani yanki da ake cewa Wuhan. Suna ganin cewa wannan cuta ƙasar China ita ce ta samar da shi domin ta yaƙi duniya. Haka ƙasar Amurka ke cewa China ne ta ƙirƙiri wannan a matsayin makami na ƙare dangi domin ta yaƙe ta. Ita kuma ƙasar China tana zargin ƙasar Amurka cewa ita ta kai mata wannan ƙwayan cuta a lokacin da suke wani atisaye na nuna ƙarfin soja. Wasu masana kuma suka ce daga sai Amurka ne ta kai wannan ƙwayan cuta China domin ta yaƙe su, amma da China Allah ya nuna musu cewa wannan cuta ya fara bayyana a ƙasarsu, sannan su kuma suka sayan da suka yi, suka shiga ɗakin bincike, suka canza ma wannan ƙwayan cuta yanayi, abin da ake kira mutation genetics kenan, suka sake aika ma da ƙasar Amurka wannan cuta. Ke sa har yau Amurka ta kasa gano yadda za ta magance ta. Amma wannan maganganu, wallahu a'lam, domin gabaki ɗaya abubuwa ne zargi ne, babu wani madogara a kai duka. Ɗan abubuwan da na karanta da kuma abubuwan da na kalla a faifai na bidiyo da kuma abubuwan da na saurara a faifai na murya kawai, ni kuma na iya fahimtar abubuwa da dama. Daga cikin abin da na fahimta, lallai akwai makirci na wasu ƙasashe a duniya akan abin da ke faruwa. Domin da farko na saurari wani ɗan majalisar Amurka da ya wani dogon zance a majalisar Amurka, ya kawo dalilai da zai sa dole Amurka ta tashi tsaye ta yaƙi ƙasar China, domin ƙasar China ta fara zama barazana ga ƙasar Amurka. Daga cikin abubuwan da ya faɗa su ne kamar haka. Ya ce nan gaba, nan da shekara 10 zuwa shekara 15, ƙasar Amurka za ta koma tana dogaro ne akan ƙasar China, domin sai abin da ƙasar China suke so shi za mu iya ƙerawa, domin ƙasar China yanzu ne suke juya akalan kasuwancin duniya ga baki ɗaya. Ce idan kuma ƙasar Amurka na son ta kai labari a kasuwannin duniya da tattalin arziki, dole sai ta yi abin da ƙasar China take so nan gaba. Ce hatta magungunan da muke buƙata domin magance cututtuka da za su addabe mu nan gaba, ba zai yiwu ba mu rinka samar da su a nan ƙasar Amurka ba, dole sai mun yi dogaro a kan ƙasar China. Kuma wannan al'amari abu ne wanda yake ƙasar China ta zauna ta tsara faruwan hakan, kuma gashi an kama hanyar faruwan hakan. Ce nan gaba ƙasar China za ta zama mai ƙarfin tsiya a tattalin arziki da kuma na soja, za ta zarce Amurka. Kuma idan hakan ya faru, za a samu rashin daidaituwa tsakanin ƙarfin Amurka da na ƙasar China. Don haka ƙasar Amurka za ta cutu. Sai irin wannan rashin daidaituwa shi ke kawo tashe-tashen hankula a duniya da yaƙe-yaƙe da abubuwan makamantan haka. Ce babban matsalan da za mu fuskanta a nan gaba shine ƙasar China yanzu ita ce kan gaba wurin fasahar zamani da ake kira artificial intelligence da kuma abin da ake cewa quantum computing. Abin nufi, nan gaba ƙasar China za ta zo ta zama cewa ita take mallakan duk wani abu na fasahar zamani, Wanda yake ƙasan Amurka ba za ta iya ƙari ko rage akan abin da ƙasan China ta yi ba. Idan hakan ya faru, ba zai yi ƙasan Amurka, shugaban ƙasan Amurka ya yi magana ta wayan tarho da mai bashi shawara akan harkan tsaro ba, ba tare da ƙasan China ta ji abin da ake tattaunawa ba. Abin nufi, duk wani harkan da ya shafi tsaro na ƙasar Amurka ba zai yi shi ta hanyar fasahar sadarwar zamani ba. In ba haka ba, China za ta ji duk abin da ake faɗi, kuma duk wani fasaha da aka sa domin a hana ta ji, China za ta iya amfani da fasahan quantum computer ta karya wannan fasahan da aka sa. Ce nan gaba idan muka samu matsala da China akan abin da ya shafi harkar tsaron Amurka da wata ƙasa, ƙasan China za ta iya yanke duk abin da muke buƙata na magunguna da makamantansu. Kuma haka dole ne abin da ita ƙasan China take buƙata. Nan gaba Amurka ba za ta ƙara samun magungunan da take buƙata ba na kiwon lafiya, sai mun yi abin da ƙasan China take so. Ana nan, ana nan, ƙasan China fasahansu da suke ta ƙirƙirowa, musamman fasahan 5G da fasahan harkokin sadarwa na sararin samaniya, yana nuna cewa nan gaba duk wani abin da ke da alaƙa da wannan fasaha, ƙasar China ita za ta rinka sarrafa shi a duniya. Alal misali, mu yanzu ƙasar Amurka muna nan muna shirye-shiryen ƙera motoci masu tuƙa kansu, motoci ƙanana da manya masu tuƙa kansu. To wannan fasahan motocin masu tuƙa kansu ɗin nan dole zai dogara ne akan fasahan 5G na zamani. Idan nan gaba China ta yanke wannan fasaha, motocinmu sun zama aikin banza, sun zama tarkacen banza, ba su ƙara yin aiki ba. Idan muka zuba su a kan titi, ƙasan China ta gana mata hargitsa mana harka, sai ta toshe wannan fasaha. Ce wannan babban barazana ne ga ita ƙasan Amurka. A ci gaba da maganganun da shi wani ɗan majalisa na Amurka yake yi, ci gaba da cewa idan aka yi la'akari da yadda ƙasan China take ƙaruwa wurin ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin soja, lallai yana nuna cewa ƙasan Amurka na komawa baya. Kuma wannan al'amarin lalle zai takura rayuwar ɗan Amurka, kuma abu ne wanda yake mu Amurkawa ba za mu yarda da shi ba. Dole nan gaba yi ma 'ya'yanmu bayani da jikokinmu me yasa muka yi sakaci har ƙasan China ta zo ta zarce ƙasan Amurka a ƙarfin tattalin arziki da kuma harkan tsaro na duniya ga baki ɗaya. Kuma ba zai yi ba mu zira idonmu Amurka ta koma tana bin ƙasan China a baya ba. Wannan abu ne wanda yake ba mai yiwuwa ba ne, ba za mu yarda da haka ba. To jama'a, idan mun fahimci abubuwan da na zayyana daga maganganun shi wannan ɗan majalisa, yana nuna cewa yaƙi ne aka fara tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar China akan su waye za su jagoranci duniya. Idan ba mu manta ba, masu bibiyan abubuwan da suke faruwa a duniya, an fara yaƙi tattalin arziki tsakanin Amurka da China, musamman ma abin da faru tsakanin kamfanin Google wanda yake kamfanin Amurka ne da kuma kamfanin Huawei wanda yake na China ne. Tun daga lokacin da ƙasar China ta ƙirƙiro na fasahan 5G, Amurka ta ce bata yadda a yi launching wannan abu a ƙasanta ba. Har ta ce kada masu Google su yadda a yi amfani da platform ɗinsu a yi launching ɗin wannan. To har an samu wani rikici tsakanin ƙasar China da Amurka, da lokacin da ƙasar Amurka ta ƙara ma kamfanonin China haraji, haraji mai girma sosai, ta yadda yake suna neman a karya su. Kuma ƙasar China ita ma ta rama, kamfanonin da Amurka da ke China su ma ta samu su haraji na fita hankali. Daga ƙarshe Amurka dole ta jinya nata. Kuma Amurka tana kuka da yadda China suke abubuwa masu arhan tsiya a duniya kuma su turo kasuwannin duniya. Don haka yana jama abubuwan da Amurka ke kerawa a duniya matsala wurin tattalin arziki ga nan da yawa. To har wa yau na saurari wani rahoto na wata mata 'yar jarida a gidan talabijin da ake kira WIO News. Kuma daga cikin abubuwan da ta faɗa akan abin da ya shafi wannan cuta na coronavirus da kuma cece da ke faruwa tsakanin Amurka da ƙasan China, ga rahoton nata kaman haka. Ta ce a yau manyan-manyan biranen duniya sun kasance a kulle, kasuwannin duniya suna rugujewa, tattalin arzikin duniya na rugujewa sanadiyan wannan cuta na coronavirus. Kuma mu a iya tunaninmu muna ganin ƙasan China ita ce ta kusa da duniya ga baki ɗaya, ta kwanta da duniya kan Gadon rashin lafiya yanzu. Ta kuma ƙasar China ta koma tana sayar da duniya kayan kiwon lafiya domin magance wannan annoba na coronavirus. Kenan ƙasar China tana amfanuwa da wannan abu da ke faruwa, tana samun miliyoyin kuɗi da wannan al'amari na coronavirus. Sannan ita wannan mata ta kawo wani littafi da aka wallafa shekara 1999, da ke wannan littafi an same suna Unrestricted Warfare: China's Master Plan to Destroy America, wato makamin ƙaren dangi mara iyaka, tsarin da ƙasar China ke yi, gagarumin tsarin da ƙasar China ke yi domin wargaza America. Ta ce wannan littafi wasu manyan hafsoshin soja guda biyu 'yan ƙasar China su suka rubuta wannan littafi. Kuma ta ce a ciki sun ba da magana, sun ba da bayanin cewa lalle ba zai yiwu ba ƙasar China in za ta yaƙi Amurka da ƙarfin soja ba za ta iya yin nasara ba. Dole sai sun bi hanya na kada tattalin arzikin China a Amurka, sannan su gina nasu. Taka ne kadai za su iya yaƙin Amurka, amma da ƙarfin soja ba za su iya ba. Ta ce kuma har wa yau duk mutumin da karanta littafin zai ga abubuwan da aka rubuta a littafin sun yi kama da abubuwan da ke faruwa a yanzu haka a duniya, domin al'amari ne wanda ake ganin kamar China ta fara zartar da tsarinta ne da take da shi akan ƙasar Amurka na wargaza ƙasar Amurka na karama tattalin arziki. Ta ce a yanzu haka kusan ko'ina a China a buɗe yake, tun daga ɗakunan sayar da abinci, inda ake killace dabbobi kamar gidan zoo kenan, da wurare da yawa da mutane suke zuwa na yawon shaƙatawa, duk an buɗe su domin ci gaba da gina tattalin arzikin China, alhalin wurare da yawa a duniya suna kulle. Wannan wuraren da aka buɗe a China sun buɗe su ne kaɗai ga 'yan ƙasan China, kada wani bako ya zo da musu da wannan cuta na coronavirus. Kuma ta ce har wa yau idan jama'a suka lura, birane masu girma a China, musamman wanda yake su ne cibiyar hada-hadan kasuwancin China kamar Beijing da Shanghai, wannan birane kowanne suna da mutum sama da miliyan 2, amma wannan cutar coronavirus ɗin nan ba su yadda sun shiga wayannan birane ba, sun kange wannan birane daga samun wannan cuta. Kenan a cewanta daga ƙasan China ta kange wayannan birane daga samun wannan cuta, kuma ta yaɗa wannan cuta a duniya. Gashi ya shiga wuri mafi nisa a duniya, kusan ko ina a duniya. In ka je tun daga Greenland, Iceland, ina ne ko ina har zuwa island ɗin Madagascar, duka akwai wannan cuta. Kenan a cewanta da gangan ƙasan China ta rukusa da duniya ga baki ɗaya domin ta gina kanta. Kuma ta kasance yanzu haka abin da ke faruwa a duniya, ƙasan China ta kasance tana bibiyan ƙasashen duniya, tana siya kamfanoninsu. Duk kamfanin da ya duka sai ƙasan China ta siya, kamar abin da ke faruwa haka a ƙasan Australia. Daga ƙarshe ta ce tabbas coronavirus ɗin nan ƙasan China ne ta ƙirƙiro shi ta watsa ma duniya, ta dukar da duniya ga baki ɗaya akan gwiwanta. Ta kuma tana amfani da wannan dama tana siyar ma da duniya kayan kiwon lafiya don maganin coronavirus. Don haka suna nan suna samun maƙudan kuɗi daga wannan annoba na coronavirus. Wannan shine rahoton ita wannan mata, inda yake da mun fahimci rahotonta tana nuna mana cewa ƙasan China ta ƙirƙiro wannan cuta, kuma ta ƙirƙiro ne domin ta ruguza America. Sanadiyar haka kuma abin sai shafi duniya ga baki ɗaya. Wallahu a'lam. A cikin wani faifai kuma na bidiyo shi ma da na saurara na wani bawan Allah mai suna Franz Paul, shi kuma ga abubuwan da ya faɗa nan a nashi mahangan. Ya ce da farko dai wannan kwayan cuta na coronavirus kwayan cuta ne wanda ke kirkiran shi aka yi, duk ƙarya ce, babu wani abu coronavirus da ya kashe mutane. Kuma an kirkire shi ne saboda cimma wata manufa na wasu manya jigajigai a duniya. Daga cikin wannan manyan akwai hukumar kiwon lafiya na duniya, wato WHO, da kuma hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya, UN. Ce wa'innan majalisoci guda biyun nan suna da ƙuduri da wani shiri na su rage yawan mutanen da ke duniya ga baki ɗaya. Jama'a, idan muna bibiyan abubuwan da ke faruwa a duniya, mun sha jin Bill Gates yana faɗi cewa mutane sun yi yawa a duniya, musamman a Afirka da kuma ƙasan Asia. Don haka yana mutanen da suka yi yawa a duniya, ya kamata a zo a rage yawan mutane a duniya ga baki ɗaya domin a samu walwala da daidaito a duniya. Kuma wannan ƙuduri ne na 'yan Freemason a duniya, 'yan New World Order, Suna ganin cewa duk wani addini da ake yi, Musulunci ne, Kiristiyaniti ne, addinin Hindu ne, ko ma menene, barazana ne ga rayuwarsu. Kuma wani addinan suke bari mutane na yaɗuwa a duniya, da haka ya kamata a rage yawan mutane a duniya. Sai shi wannan mutumin mai suna Franz Paul ci gaba da cewa wayannan hukumomi guda biyu suna neman su rage yawan mutane a duniya ne ta hanyar fasahan 5G. Wannan fasahan 5G ɗin nan akwai sinadaran da ke fitowa daga jikin shi yake addaban jikin ɗan adam, yana tura da jikin ɗan adam, kuma alamun da wannan cuta yake nunawa yana ɗaya daga cikin alamun da ake magana na coronavirus ɗin nan. Wannan kuma su ake son sinadaran ake son a zuba a cikin allurar rigakafin da ake so a zo a yi na coronavirus. Kenan idan kun fahimta, ana son a samar da wani allurar rigakafi wanda ke za a zuba ƙwayan cuta wanda ke zai addabi mutane ya kashe mutane da sunan cewa za a musu maganin coronavirus. Wannan bawan Allah ya ci gaba da cewa akwai fina-finai da yawa da aka yi a duniya a shekarun baya. Wayannan fina-finan an yi su wasu ne a ƙasar Amurka, wasu an yi su a ƙasar China. Kuma wayannan fina-finan an yi su ne da zimman cewa a ankar da duniya cewa nan gaba akwai wata annoba za ta zo ta kashe mutane. Wannan annoban ita ce coronavirus. An yi fina-finan da ne saboda a kawar da hankulan mutane, saboda idan abin ya zo mutane kar su yi tunanin cewa ba gaskiya ba ne. Ya ce tsari ne wanda aka yi domin a yi wasa da kwakwalen mutane, a shirya kwakwalwanka akan yadda da abin da za a zo da shi nan gaba. Ce don haka wannan fina-finan an yi su ne da gangan domin yana ɗaya daga cikin shirinsu da suke son su yi a duniya. Ya ce har wa yau, ya ce wannan allurar rigakafin da ake cewa za a yi kuma za a yi ma mutanen duniya don maganin coronavirus, ya ce tabbas wannan allurar rigakafi yana ɗauke da ƙwayoyin cuta wanda yake suna da matuƙar illa ga jikin ɗan adam. Idan sun shiga jikinka za su karya duk wani garkuwa na jikin mutum, kuma za su yi sanadiyyar mutuwan ɗumbin mutane a duniya. Ya ce don haka wannan allurar rigakafi hanyoyi ne da mutane da yawa kuma da yawa a duniya suke amfani da shi wurin rage yawan jama'a a duniya. Kuma duk mutane al'ummar suka ga cewa ba sa sha'awar rayuwarsu, za a kama da sunan cewa za a taimaki da allurar rigakafi, daga nan a bi hanyar da za a bi a kakkashe su ta hanyar zuba musu guba. Ya ce har wa yau su wannan hukumomi suna son su gamsar da duniya ga baki ɗaya da cewa shi wannan coronavirus ɗin nan illan shi ɗaya yake da illan da abun da 5G towers yake samarwa. Don haka suke son samar da allurar rigakafi wanda za su zuba ƙwayoyin cuta a ciki domin su kashe mutane, su tabbatar da cewa burinsu a duniya ya cika. Jama'a, wannan bawan Allah ba Yahudi ne yake wannan maganganun cewa ana shirin za a kashe mutane ta hanyar zuba musu ƙwayoyin cuta a cikin allurar rigakafi. Sai mu ankara, dama Allah ya gaya mutanen nan maƙiyanmu ne, ba za su taɓa san mu ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da ba yahudu ba nasare ba su taɓa amincewa da kai ba sai da kai bi tafarkin su, ka amince da abin da suke so. A taƙaice ni ga abubuwan da nake iya mulahaza nan kuma na yi talhisi daga wayannan abubuwa gaba da na karanta da kuma na gani. Tabbas akwai makirci da ake shirya ma duniya, wanda ke mafi akasarin mutane a duniya ba su da ilimi game da abin da yake faruwa, musamman akan harkan kiwon lafiya a duniya. Amma ni na fahimci akwai gwamnatin Amurka da gwamnatin ƙasar China suna da hannu dumu-dumu a cikin makircin da ake yi, domin dukkansu suna yaƙi ne da junansu domin ganin cewa wane ne zai shugabanci duniya. Ganin cewa wane ne zai shugabanci duniya, wane ne zai shiga gaban wani. Don haka suke ta ƙoƙarin yaƙan juna ta hanyoyin da mu ba mu sani ba. Allah ya san abin da ba mu sani ba. Kuma wannan yaƙi-yaƙi nasu suna faɗa ne akan tattalin arziki, ƙarfin soja da kuma fasahan zamani. Kuma alhalin wannan cuta na coronavirus ɗin nan, ko kuma cutar da ba mu sani ba da yake ta kashe duniya, tabbas a duniya akwai abin da yake faruwa na rashin lafiya, dubbannin mutane suna mutuwa wanda ke har wa yau ba a iya tabbatar da ko menene shi ba, amma dai ana mutuwa tabbas. Kuma virus na yana ta kashe mutane.
Kuma daɗi akan haka, ni na fahimci cewa ƙasan Amurka ta fahimci ƙasan China na neman ta shige gabanta akan harkan da ya shafi fasahan zamani wanda ake ce ma artificial intelligence. Kuma in dai suka sake suka bari China ta yi launching din 5G technology, fasahan 5G, shikenan dole Amurka ta koma ta zama koma bayan ƙasan China, domin matsayin da take riƙewa a duniya na wanda tafi kowa ƙarfin tattalin arziki, tafi kowa ƙarfin, tafi kowa fasaha, lalle dole ta koma suna bin bayan ƙasan China. Don haka ƙasan Amurka take ta propaganda akan cewa wannan fasahan 5G shi na da alaƙa da wannan cuta da ke faruwa, cewa wannan coronavirus ɗin nan sanadiyan shi shine wannan 5G din. 5G ɗin nan shi ke ta kashe mutane, saboda kada mutane su ɗauki wannan fasahan da ƙasar China ta kawo ma duniya gabaki ɗaya, domin idan an yadda dole komai zai kuma ƙarƙashin kulawan China inda yana da alaƙa da wannan fasaha na wannan zamani da muke ciki. To shi wannan 5G technology menene shi? Ni a iya fahimta ta da ɗan basiran da Allah ya mun, ni ba ƙwararre ba ne akan technology ni, amma na san daga lokacin da aka fara ƙirƙiro fasahan sadarwa a duniya, aka fara da tarho wanda zaka ajiye a gidanka ko a ofishinka ka buga waya. A lokacin ba zai yiwu ka ɗauki waya ka fita da shi waje ba, kuma lokacin iyaka sai dai ka ji murya ko a ji muryanka ko ka buga wani ko abu goma, ba zai yiwu ka aika da sako a rubuce ba. Daga baya aka zo aka samu fax, aka zo aka samu telex da su Telegram da sauransu. To wannan ne gini ake yi kullum, ana gini akan fasahan da ake da shi. Yanda basira ke ƙara ƙaruwa, Allah na ƙara ma duniya ilimi, suna ƙara gini a kai, har aka zo kan 2G, aka zo 2.5G, ta yadda yake za ka iya yin rubutun text message. Za ka ɗauki wayanka na hannu tafi da gidanka, ka rubuta text message, ka aika ma kowa a duniya ya gani ya karanta. Daga nan kuma aka zo SM multimedia message, ta yadda yake za ka iya aikawa da saƙo ta wayanka, saƙon nan na hoto kuma ɗan gajeren bidiyo haka. Wannan duk fasaha da ake samu na ci gaba a duniya gabaki ɗaya. Har aka zo aka samu 3G. 3G ɗin shine wanda ya samar da duniyar intanet ga al'umma gabaki ɗaya, wanda yake duk mutumin da yake son ya ji bayani akan intanet, Allah ya ji kamar Albani ya yi lecture mai take "Intanet Baiwan Allah", gare ka saurara, zaka ji bayanai sosai akan wannan. To wannan 3G din da shine aka samar da fasahar intanet a duniya gabaki ɗaya, wanda ke cikin ukun Allah kana zaune a ɗakinka a birnin Zaria, zaka aika ma wani saƙo ta email, shi kuma yana can ƙarshen duniya, bangon duniya a China ko can Greenland ko ma ina ne a duniya, cikin saƙon 4 cikin ikon Allah zai karɓi wannan saƙo ko ina yake a duniya. Wannan fasahan 3G ne ya kawo wannan ci gaba a duniya. Sannan daga baya aka zo kuma aka samu 3.5G, wanda ke daga shi ne aka amfani aka samu da fasahan application da muke amfani da su a wayoyinmu. Za ka ga waya akwai apps da yawa akan wayanka, tun daga apps ɗin Alƙur'ani mai girma, daga Ƙur'ani iri-iri, kirawoyi iri-iri, tafsirai, littafan hadisi, Hisnul Muslim, ga sunan duk da yawa an yi su akan app. An yi apps na karantarwa, na karantar da addini, karantar da boko, da ga sunan dai birjik. Wannan application din fasahan 3.5G shi ya kawo wannan fasahan na application din wanda yake kusan kowa na da shi akan wayan shi yanzu. Zaka yanda abin ke ƙara girma ake samu a ce 2G, 3G, 4G, 5G, haka ake samun ci gaba a duniyar fasaha. Haka da aka samu 4G, shi kuma 4G abin da ya yi ƙara ma intanet sauri ya yi, wanda yake da idan mun lura dan kana browsing ɗin intanet, sai wani lokacin sai kai awa guda kana nan ƙoƙarin ka buɗe email ɗinka ya ƙi buɗuwa, ka aika da masa ya ƙi tafiya, kana sa ka yi downloading wani abu wanda ke duka duka bai fi nauyin megabyte 10 ba, amma sai ya kai kusan minti 15 abin ya ƙi yiwuwa. Amma da aka samu 4G shine ya ƙara intanet sauri sosai. Sannan kuma wannan 5G ɗin da ƙasan China suka launching shi kuma ana sa ran zai ƙara ma intanet sauri kusan kashi so 100, zai ninka kusan so 100. Don haka fasaha ce da zai Allah ya amfani da shi ya ƙara kama al'umma sauƙi a duniya. Amma ƙasan Amurka suna ganin tunda China ta shiga gaban su akan wannan, dole su yi propaganda don su lalata wannan abu a kwakwalen mutane, kada mutane su yarda da shi, don kada ƙasan China ta ci gaba da zama a gaban su. To wannan iya fahimta ta kenan akan fasahar 5G. Sannan har wa yau ina da yaƙini cewa akwai hukumomin da suke so a duniya su yaɗa wannan cuta na virus Domin su ga sun kashe al'umma, sun rage yawan mutane da yawa ta hanyar amfani da allurar rigakafi. Kuma target ɗinsu galibi shine nan ƙasan Afirka. Kamar yadda aka yi a baya, an kawo mana alluran polio, an kawo mana cututtuka da yawa kamar su kanjamau da sauransu. Kuma idan mun bibi abubuwan da ke faruwa a duniya, maganganun da wasu manya suka ta yi a duniya, musamman Bill Gates da shugaban hukumar kiwon lafiya na duniya WHO, sun yi ta faɗin cewa wannan annoba zai zo, idan ya zo kuma zai kashe mutane, miliyoyin mutane da yawa a Afirka. Amma sai Allah ya taimake mu, cutar da ya fara bulla bai bulla a Afirka ba, zai bulla a Turai da Amurka, wanda ke sama da mutum 70,000 yanzu sun mutu. A halin da ake ciki a yanzu haka, sama da mutum 16,000 sun mutu a ƙasan Italy, sama da mutum 14,000 sun mutu a ƙasan Spain. Haka Amerika sama da mutum 10,000 sun mutu. Haka Faransa ma mutum kusan 12,000 sun mutu. Ƙasan Ingila ma haka, China, ga suna ta mace-mace. Alhalin dan ka duba a nan Afirka, ƙasar da ta fi yawan mace-mace a Afirka gabaki ɗaya ita ce ƙasar Algeria, da mutanen da suka rasu ba su mutum 130 da wani abu ba. Sannan sai ƙasar Misira da mutane 70 suka rasu. A kuma nan nahiyar Afirka da ake kira Sub-Saharan Afirka kenan, ƙasar da ta fi kowa yau kowace yawan mace-mace ita ce ƙasar Democratic Republic of Congo, ne ke mutum 16 kacal suka mutu a wurin. Jama'a, don girman Allah mu duba, mutanen da suka mutu a Afirka gabaki ɗaya ba su kai mutum 1,000 ba. Amma ana son a kawo mana allurar rigakafi akan dole, akan mu za a gwada shi, ga inda mutum kusan 70,000 sun mutu can. Menene hikiman yin haka? Lallai akwai wani abu a ɓoye da ya kamata mu hankalta, shugabanninmu su hankalta, su san ina ne duniya ta dosa. Daga ƙarshe, menene mafita ga al'ummar musulmi? Menene mafita gare mu gabaki ɗaya? Na farko, muna son mu sani Allah subhanahu wataala yana da ƙarfin da zai jarabta mu da komai, kamar da Allah ya ce cikin suratul An'ami: "Qul huwal qadiru ala an yab'asa alaykum azaban min fawqikum wa min tahti arjulikum." Allah yana da ƙarfin da zai iya aiko muku da azaba daga sama gare ku ko kuma ta ƙarƙashin ƙafafunku, ta ƙarƙashin ƙasa Allah kawo muku masifa da bala'i addabe ku. Wannan abu ne wanda yake mai sauƙi ne a wurin Allah. Aw yalbisakum shi'an fa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Da idan Allah ya ga dama, Allah zai iya ɗanɗana ma junanku azaba daga sashen junanku, ɗanɗana ma sashen ku azaba. In Allah ya ga dama ya azabtar da mu da ƴan uwan mutane a duniya, kamar abin da yake ya sha faruwa a duniya. Allah ya yi haka ne domin ya bayyana wa mutane ayoyinsa, ya nuna mutane dalilan cewa shi ne Allah da ya halicce mu gabaki ɗaya. Amma Allah ya haka ne domin mu hankalta. Don haka bala'i na iya aukuwa idan Allah ya ga dama. Allah haka nan siddan Allah zai aiko mana da azaba domin ya jarabce mu. Allah zai aiko mana da azaba don mace-mace, mutuwa, mai ta mutuwa, yunwa, fatara, cututtuka ga sunan, kuma Allah ya faɗa cikin Suratul Baqara. Har wa yau a cikin Suratul Tauba aya ta 50 da Allah na cewa: "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun." Allah ya ce, kul, ka ce, babu abin da zai faru gare mu, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta, Allah ya kaddara zai same mu, wanda Allah ya rubuta a Lawhil Mahfuz cewa zai faru gare mu. Huwa maulana, Allah shine majibincin mu, kuma lalle wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Lalle duk mutumin da yake mumini ne, akan Allah ya kamata ya dogara. Zaka dogaro mu ga Allah. Mun sani cewa ba abin da ya same mu sai abin da Allah ya kaddara mana. Wannan cuta dan Allah ya kaddara cewa zai same mu, babu wanda ya sai kuɗin shi sai Allah. Don kuma Allah ya kare mu, wallahi babu wanda ya sai kawo mana shi, ko shi wane ne. Wannan shi abin da ya kamata kowane mumini ya kudurce a cikin zuciyarsa. Sannan ina son tuna mana da hadisin Anas, a Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, wanda Tirmidhi ya ruwaito, da manzo sallallahu ke ce mai: "Ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, zan sanar da kai wasu kalmomi wanda za su amfane ka a rayuwa. Ahfazillaha yahfazka." Manzo Allah ya ce mai Abdullahi bin Abbas, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Lokacin da kake cikin ƙoshin lafiya, ka tuna da Allah. Kana cikin arziki, cikin wadata, ka tuna da Allah. Kana cikin kwanciyar hankali, ka tuna da Allah, shi ma sai Allah sai ya tuna da kai lokacin tsanani. Ahfazillah tajidu tujahaka, ka kiyaye Allah zaka samu Allah nan gaba gare ka. Idza sa'alta fas'alillah. Manzon Allah ya ce ma Abdullahi bin Abbas, idan zaka roƙa, lalle ka roƙa ne a wurin Allah. Duk abin da zaka nema, zaka nemi arziki ne, zaka nemi lafiya ne, zaka nemi ko menene, ka roƙa a wurin Allah. Fa zista anta fasta'in billahi, idan zaka nemi taimako, ka nemi taimakon nan a wurin Allah ne. Wa alam anna al-ummata law ijtama'at Ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alak. Ina son ka sani da ce al'umman duniya gaba ɗaya su haɗu, kai jama'a, ba duniyan da muke rayuwa ban yanzu, a ce tun daga kan Annabi Adamu, shine mutumin farko da Allah ya halitta, har zuwa mutumin ƙarshe da bamu san kowaye bane, triliyoyin mutane, manzon Allah ya ce da za su haɗu ga baki ɗaya akan suna son su amfana da kai da wani abu, wallahi lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ba su amfane ka da komai ba sai da abin da Allah ya kaddara maka. Na haka ka sani, ƙasan Amurka, Saudiya, China, Isra'ila, wane ne, Rasha, duk su haɗu sai suna son su mai da kai wani babba, za su amfane ka da wani abu a duniya, wallahi sai abin da Allah ya kaddara ma. Wanda yajtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Haka ka sani, da za su haɗu ga baki ɗayan su akan suna son su cutar da kai da wani abu, wallahi ba su isa ba sai abin da Allah ya kaddara ma, sai abin da Allah ya rubuta a Lauhul Mahfuz cewa zai faru gare ka. Na haka mu kwantar da hankalin musulmi, wannan makircin Yahudawa ne, kuma wallahi sai Allah ya yarda za su yi nasara. Wannan mace-macen da ake yi a duniya sai da Allah ya sa hannu ya yarda ya zartar sannan abin gidan ga faruwa. Kawai wanda suka kawo makircin sun zama sabab ne minal asbab. Duk abin da zai faru akwai sababi. Don haka mu sani babu wanda zai cutar da mu sai ƙarƙashin yardan Allah. Idan Allah ya yarda zai faru, in Allah bai yarda ba abin al'amarin ba zai faru ba. Duk yanda aka so a rage yawan mu, wallahi ba za mu ragu ba sai abin da Allah ya kaddara mana. Amma kuma dole ne mu ɗauki matakin kare kanmu, shine mu yi abin da Allah yake son mu yi, mu tashi tsaye da addu'a, mu roƙi Allah. Kuma tunda har mun fahimci na neman a kawo mana wannan abu ta allurar rigakafi, dole ne mu turje mu ƙi yarda da shi. Daga ƙarshe, Manzon sallam ina cewa cikin hadisin da Muslim ya rawaita, ajaban li amril mu'min, ya ce akwai abin al'ajabi ga al'amarin mu'mini. Shi mu'minin mutum duk al'amarin shi gabaki alkhairi ne. Inna amrahu kullahu lahu khairan, duk abin da shafi mu'mini alkhairi ne. Walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Babu wani daga cikin jinsin nau'in mutane da yake da irin wannan abin ba mu'mini ba. In asabatu sarra'an, in asabatu sarra'u shakara, idan abin farin ciki ya same shi, in asabatu sarra'u shakara, idan abin farin ciki ya same shi sai ya godiya ga Allah. Ka je neman aure ka samu, ka gode ma Allah. Ka nemi arziki ka samu, ka gode ma Allah. Ka nemi lafiya ka samu, ka gode ma Allah. Ka nemi makami ka samu, sai ka gode ma Allah. Lalle Allah ne ya baka, ka nuna godiya, baka butulce ma Allah ba. Wa in asabatu darra'u sabara, idan cuta ya same shi, akasin abin da yake nema ya faru, ya samu cutuwa, ya samu wani annoba ya auka mai, ko wani bala'i ya same shi, sabara, sai ya yi haƙuri. Idan ya haƙura, fakana khairan la, kuma sai ya zama alheri gare shi. Kun ga can ya samu alheri, ya samu abin da yake so na farin ciki, ya gode ma Allah, ya zama alheri gare shi. Nan kuma ya samu ɗayan abu mara kyau, kadara na sharri ya auku gare shi, ya haƙura, ya mai da al'amarin shi ga Allah, sai Allah mai da shi da alkhairi. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Lallai musulmi mu sani cutar nan gaskiya ce, kuma mutumin da yake sai kamu da cuta sai Allah ya yarda. Wallahi da za a ɗauki virus ɗin za a fesa shi a cikin gidanka, wallahi sai Allah da za ka kamu. In Allah ya ba za ka kamu ba, amma kuma dole mu ɗauki matakan kare kanmu. Akwai hadisi shi ma da ya tabbata da manzon sallallahu ke cewa fira minal majzumi firaraka minal asadi. Manzon Allah ya ce ku guje ma kuturu kamar yadda za ku guje ma zaki. Me dalili? Saboda cutan kuturta ana iya kamuwa da shi, ana iya harbin juna da shi. Har wani hadisi ya tabbata, sahabi ne kuturu ya zo wurin manzon Allah, ya zo ya manzon Allah mubaya'a. Manzon Allah ya ce irji fa kadi baya na aka, ka koma mun karɓi mubaya'an ka, kakka matso kusa da mu, saboda gudun kar ya cutar da manzon Allah da wannan cuta nashi na albaras na kuturta. Don haka ana iya kamuwa da cuta. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ya hana cewa kada a haɗa mai lafiya da marasa lafiya, saboda gudun cewa kada ya cutar da su. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ci albasa ko tafarnuwa wanda ke zai cutar da mutane da warin wannan tafarnuwan, kar ka zo masallaci. Haka matakai na kare kanmu, za mu kare kanmu, kuma sai mu bar sauran a hannun Allah. Allah ya shige mana gaba.
Wannan fitina kuma Allah ya kare duniya ga baki ɗaya, ƙasashen musulmi ga baki ɗaya Allah ya kare mu. Musulman da suka mutu a Turai da Amurka, Allah ka ji kansu, Allah ka takaita wannan bala'i. Mu kuma da muke nan da bai riga ya addabe mu ba kamar yadda ke addaban su, ya Allah ka takaita mana a hakan, kar ka kawo mana shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.